Kuma duk lokacin da za ka iya isa ga mai mulki ka ba shi shawara, kar ka faɗe ta akan mimbari. Ka ba shi shawarar ta masa tasiri ya fi alheri bisa ga kawo mimbari ka yi babatu. Amma kun ba ni cikin masu cewa kwata-kwata kar a yi maganar lamuran shugabanni akan mimbari. Don me? Don muna wani zamani ne da ta haka nan kaɗai ake samun wani gyaran. Yanzu misali matsalar nan ta Tudun Biri da aka zo a kashe mana yan aka ce kuskure ne. Da ba mu tashi muka yi ta hayaniya da surutu, gwamnati ba za ta abin da muhimmanci ba. So zamani muke na dimokuraɗiyya, shi kanshi tsarin gwamnati shi ya ba da dama in ta ba daidai ba a soke ta, kuma ta hanyar wannan suka za ta zo ta yi gyara. Don ka ce malamai gaba ɗaya ba za su yi amfani da wannan damar ba, to baka yi ma malamai adalci ba, kuma baka yi ma al'umma adalci ba. Amma dai duk abin da za a yi, a ji tsoron Allah. Duk sanda za ka yi magana game da wani mai mulki ne ko talaka, kakkai ta don fashe haushi. Ka fatuna kujerar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kake bisa gare ta, ba kujera ce ta fashe haushi da biyan buƙata ba. Kuma duk lokacin da ka ɗauki wannan tafarki na fashe haushi, to wallahi sai Allah ya kama ka. Sai ka ga wata rana ka yi abin da zai zubar da ƙimar ka da girman ka, har ma sai an da ana shakka wai ko malami ne. Ba sai da duk ka ɗau abu tsaka-tsaki ka bi a hankali, to za ka gamu da taimakon Allah kuma za a samu gyara.
Rumfar Afirka, rumfar ilimi.